Muna roƙonsa maɗaukakin sarki ya sa mu cika da imani. A huɗuban mu a yau tana bayanin falalan kwanuka 10 na farko a cikin watan Zulhijja. Wayannan kwanuka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi musu ɗaukaka mai girma, ya sanya ayyuka a cikinsu ba sa daidai da sauran kwanuka. Shi sa Allah ya ambaci wayannan kwanuka a cikin Alƙur'ani mai girma, ya yi rantsuwa da wayannan kwanuka, ya yi rantsuwa da alfijir, ya yi rantsuwa da su wayannan kwanukan guda 10, yadda malaman tafsiri suka yi ittifaki cewa wayannan kwanukan ake nufi na Zulhijja. Sa'an nan Allah Ta'ala ya ambaci watan cikin Suratul Tauba, ya ce lallai Allah Tabaraka wa Ta'ala watanni a wajensa guda 12 ne. Daga cikinsu akwai guda huɗu, wadda ke waɗannan guda hudun wato masu alfarma ne. Su ne da Rajab da wato ainihin Zulqada da Zulhijja da Muharram. Ukun nan suna tare, ɗayan kuma yana daban. Watan 7 na Musulunci da watan 10, da watan 7 da 11 da 12 da watan 1, 11 da 12 da watan 1. Wayannan watanni ne masu alfarma. To a cikin wannan watannin masu alfarma sai Allah kuma ya zaƙulo kwanuka guda 10 wadda alfarman su ya fi wayannan. Su ne na farkon Zulhijja. A cikinsu ne ake ayyuka na haji masu girma. Ana so ma shiga aikin haji ne tun Shawwal, amma aiki na haƙiƙa na dole sai kana wajen suna cikin farkon wato ainihin Zulhijja. Shi yasa ran 8 ake barin gidaje da ko'ina a zo a kwana a Muna ana ambatan Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ran 9 a kama hanya zuwa Arafa, a yi tsayawan Arfa. Ran 9 ɗin a bar Arfa bayan magariba a zo Muzdalifa, a yi magariba da isha a kwana. Washe gari a yi yanka, a yi aski, a yi tawafi, a yi sa'ayi. Duk a wayannan kwanukan ne da Allah Ta'ala ya ba wato ainihin alfarma da kuma wato ɗaukaka da kuma ruɓanya lada a cikinsu. Wayannan kwanukan ana gafala da yawa a kansu saboda ba a ba su irin muhimmancin da aka ba ma kwanukan Ramadan ba. Daga Ramadan ya shigo za ka samu ko'ina malamai ana bayani. Shi yasa za ga masallatayya an cika a Ramadan, an sai fararen kaya, an sai hula, an lazimci masallaci. Ko da ke wannan shekara mun samu ibtila'i, Allah ya ba mu ladan niyyanmu. To wayannan kwanukan suna cikin wayannan kwanuka wadda Allah ya girmama, wadda suke kama da wayancan kwanukan da ake ta bayani a kansu. Har ka samu an yi itikafi saboda girman ƙarshen Ramadan kwanuka 10. Amma malamai sun yi kai komo, shin wa'ancan kwanukan 10 na ƙarshen Ramadan su suka fi ne, ko kuma wa'annan kwanukan 10 da muke bayani a yau? Wannan yana nuna maka irin girmansu, har ma a ce za a ɗauko su a skeli ana gwada su da Ramadan. Wannan na nuna irin muhimmancin girmansu a wajen malamai. Amma abin takaici shine babu irin wannan bayanan na mutane masu fahimci me muke ciki. Ai Ramadan abin da ya sa mutane suka gane shine yawan bayani a kansa, har zamanto kowa ko baka yi bayani ba ya sani. To mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa idan kana maganan dare, alfarman dare, domin a daren Allah Ta'ala ya saukar da Alkur'ani a Lailatul Qadri, to babu daren da ya kai ƙarshen Ramadana a duk duniya, babu su. Amma idan kana maganan yini, wato daga safe zuwa faɗuwar rana, to ko Ramadan a wajen malamai bata kai wa'annan kwanuka 10 da muke mantawa da su ba. Suna da girma ba ƙarami ba. Domin Arafa yadda ake kururuta Lailatul Qadri, haka Arfa take da matsayi babba. Ba mai hawa na Arfa ya tsaya Arfa face an gafarta mai zunubinsa, kamar yadda ba mai tsayawan dare na Lailatul Qadr face Allah ya gafarta mashi zunubinsa. Shi yasa Allah Ta'ala ya sa sirrin Ramadan a dare Lailatul Qadri, ya kuma sa sirrin Zulhijja na haji a yini, saboda Arfa a rana ake yin sa. Amma maksudin wannan huduban Ita ce a dawo da hankulan mutane, musulmai su dinga gane muhimmancin waɗannan kwanukan, ba waje ne na wasa ba. Ya kamata a wannan shekara a samu bambancin mu'amala da waɗannan kwanukan. Mutum ya mata shiri na musamman kamar yadda yake shiryawa dararrakan Ramadan, ya zamanto mai yawan sadaka a cikinsu, ya zamanto mai yawan azumi idan zai iya. Ba wajibi ba ne. Akwai masu tallata azumi kamar su wajabta shi. Manzon Allah sallallahu bai wajabta azumi, bai wajabta kowane irin aiki a ciki ba. Ya ba da lasisi na cewa duk aikin da zaka iya na alkhairi kaga cewa ka yi shi, domin wani ba zai iya azumi ba, wani bayi da kuɗin da zai bayar, wani bayi da kaza da zai yi. Sai Allah ta'ala ya sa manzo sassa ya buɗe ƙofa wa kowa, sai dai wanda ya ki. To masu kuɗi suna da rawar da za su taka, rawa ba ta kiɗa ba, ta sunna, ta wajen tabbatar da sun ba da dukiyoyinsu, musamman a wannan lokaci da ake cikin wani yanayi mawuyaci. Za ka samu masu jari ƙanana duk sun karye, sai ka ga mabarata sun ƙaru, talauci ya yi yawa. To dama ce ga masu kuɗi wadda yake da su ya ba ma Allah rance, Allah ta'ala zai biya shi. Ya tara mutane kamar 100 wadda ya sani ba su da shi, ya ba su jari. Duk abin da za su yi a rayuwarsu na ci da sha har su mutu, har ƴan uwansu, har jikokinsu, Allah zai baka ladansa. Masu kuɗinmu suna asara, kaga mutum ya mutu ya bar biliyoyi a baya wadda magada za a bawa, baka da wani lada akan wannan, sai ma bayan ya zaka a kabarinka. Damammaki masu yawa, ƴaƴan nan ka bar su wa Allah, yadda Allah ya azurta ka haka zai azurta su. Amma sai ka samu ana cikin baƙin talauci, mutane sun ƙirga dukiya, musulmai masu imani shekarun 70 ko 75, me za ka yi da dukiyan? Bai kamata a ce wai sai an jira gwamnati ba. Kai ba aljanna kake nema ba, ina ruwanka da wata gwamnati? Tare mutanen ƙauyenku, mutanen garinku, mutanen jihanku, ka ba su. Wannan duniya ta riga ma ta ƙare. To wannan lokacin wanda zai ba da dukiyarsa a wannan lokaci, babu wanda ya san irin ladan da Allah ta'ala zai tanadar masa. Me yasa huɗuba ta yi magana da yawa akan bayarwa waɗanda ba su da shi? Domin zikiri in kai kawo kanka, Ƙur'ani ka karanta ma kanka. Wannan shine tasiri na al'umma, na kawo zaman lafiyan al'umma, na kawo ƴan uwantakan al'umma, na kawo dukkan abin da kai da zaune falala, a ce mutane suna da abin da za su ci. Kuma waɗannan waɗanda jarurrukan su karye ba mabarata ba ne, suna da mutuncinsu, suna nema. Wanda za ka samu kayan jarinsa duka duka bai fi 100,000 ba, amma bayi bara, yana ci da iyalansa. To yanzu ya karya, ya zai yi? Yan uwa masu girma, a yi amfani da wannan dama a samu yaddan Allah tabaraka wa ta'ala. Sa'annan zikiri, istighfari, salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karatun Alqur'ani, mu yawaita su musamman a wannan lokuta, wayannan kwanukan masu zuwa, wanda nan da kwana 5 in Allah ya so za a shige su. Yau ana zaton mai ƙarfi cewa yau 25 ne ga watan Shawwal, ga watan Zulqada. To daga Zulqada daman sai Zulhijja. Nan da kwana 5 ana fatan an shiga wayannan kwanuka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu dacewa, Allah ta'ala kuma ya sa mu yi ayyuka na gari wanda zai karɓa ya zanto sanadiyan tsiran mu. Manzon Allah sallallahu ya ambaci cikin wannan ranukan rana ta 10. Qatada, Abi Qatada, Allah ya yarda da shi, ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan azumi na ranan wato ainihin Arfa. Manzon Allah sun ce duk wanda ya azumi ranan Arfa, za a kankare masa zunubinsa da yawancin shekaran gabaki ɗaya. Sa'an nan shekara mai zuwa wadda bai riga ya yi ta ba, shi ma an rubuta masa an kankare masa zunubansa. Bai kamata a samu wani musulmi baligi bai azumin wannan ranar ba. Dama waɗanda aka ma alfarman su ba za su yi ba, su ne wadda suke Arfa. To bana babu Arfar, sai mutanen mamlaka su kaɗai za su yi Arfa. Muna maimaita, Allah ta'ala ya bawa waɗanda suka duk niyya na zuwa, Allah ya ba su ladan sun yi. To dama ce mutum ya yi wannan azumin na rana ɗaya, kuma gashi ana cikin damuna, ana ta ruwa, saboda haka ba wani wahala kai azumi na ranar ka samu wannan daraja. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. A dúpẹ́ fún Ọlọ́run.